Kayan Allah ne. Saboda haka Allah ya ce wal amru yawma izin lillah. To da me za ka wansa? Kai zunubi ka zo da shi ko aikin alheri ka zo da shi? To ƙasar da aka akwai ran nan safsafan la tara fiha iwajan wala amta, wannan ƙasa ta kiyama ta Allah ce. To menene ba komi cikin ta? Ƙasa ce shimfiɗaɗɗiya, shimfiɗe haka, platform, komi daidai, ba abin da za ka yi ɗaukowa gare ta bale ka ce ka ba da kaza. In ma ka ɗauko na Allah ne ba naka ba, to ya za ka yi fansa kanka? Kaga ba za ka yi fansa kanka. Wala hum yunsarun. Sannan in an yi musu azaba a ranar, ba yadda za a taimaka musu, ba kuma wanda zai taimaka musu. Ma'ana dai azaba ta tabbata. In mutum ya yi kuskure ya tafi haka ne, bai tuba ba, bai gyara ba, to tafiyar ta tabbata. Babu wani gyara a lokacin dan ba abin da za ka gyara. Kamar nan duniya ne, in duniya ne za ka iya neman shafa'a, wani ya je shafi ulan ila wanda ya san ka, babanka, yan uwanka, zai je wajen wani su cece ka a wurin shi, ai wani namu ne, Allah taimaka a yi mai rangwame. To sai wanda ya ji nauyin waɗanda suka zo sai a sake shi. To babu wannan ranar kiyama, babu. Ko kuma adal abinda an gare ka nan, kana da kuɗi, to in ba a yi mai rangwame a faɗi nawa zan biya, ko laifin da ka yi ya kai kimar mai, a waɗa min abin da zan biya. To sai a waɗa mai, zai ce wata shi ke ya biya, ya huta. To can babu shi gaba ɗaya, babu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ce lahira da imani, mu walwale kawunan mu, mu bi addini kafa da kai, mu yi ihsani kuma wajen biyayya ga addinin nan, domin mu samu rangwame wajen Allah subhanahu wataala. Amma muka tafi babu gyara, to tafiyar nan ba ta da kyau. Kuma Allah ya gaya mana a surata Al-Hajj ce, suratul Hajj, yana gaya mana cewa mutum in an karɓi ransa ya tafi, bayan an gaya masa nan ya gyara, ya gyara, ya gyara, ya gyara. To a suratul An'am dai zai ce a bayar da shi duniya, ko ba haka ba, sai ya gyara. Amma Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu an, ko an mayar da su wannan abin da aka hana sai sun koma shi za su. To saboda haka ba a mayarwa, kaga tafiya ta tabbata. Su wancan an rufe shi zai ce kalla, yana cewa rabbi yarji'uni, haka yake cewa rabbi yarji'uni, yana ba Allah lamirin girma. Ya maimakon ce rabbi yarji'uni, sai ce rabbi yarji'uni, ya Allah kuma yadda, yana ba shi lamiri na girma, kuma yadda ya Allah la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Ya Allah, na yi alƙawarin zan yi aiki kyakkyawa ga sauran abin da ya rage min wanda ka bani yanzu in ka ban ka mai da duniya, ko kwana nawa ne, ko wata nawa ne, ko shekara nawa ne, ya Allah, wannan abin da ka bani to zan yi aiki salihan fi ma taraktu. Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ai wuya ya gani, saboda haka yake faɗin wannan kalima ne. Domin wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, an riga an rufe shi, da an rufe mutum kuma an azame shi wannan kwangin da ƙasa, shi kenan baya iya fitowa, ko an tada shi baya iya fitowa, kuma ana tada shi ne mai tambayoyi amma baya iya fitowa, dan bai iya gane kauri da sama da ƙasa da duniya da lahira, wannan wuri bai iya gane wasu. Saboda haka zai wanzu a ciki ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar da za a tayar da halittu tayarwa ta duka. Allah ya ba mu cika da imani. Da yi kuma lokaci ya yi, a nan za mu sayar da wannan karatu, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna mana, sai mu ɗora daga inda muka aje. Na'am. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.